Kallo ya mata tare da cewa,
Da Allah, ba wannan ya kawo ni ba.
Anya Habu, lafiya kuwa? Me ke faruwa ne? Ta tambaye shi hankalinta a tashe.
Ke dalla can, munafuka. Babu abin da baki sani ba, kina wani sumi sumi da ke na munafunci.
Habu, yau kuma ni kake kira da munafuka? Wallahi babu abin da na sani, don Allah ka sanar da ni. Amma sai ta faɗa mashi idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir tamkar an saka gauta. Haka ya ja wani tsaki da ƙarfi wanda ya sa Amasai ɗagowa da kanta ta kalle shi.
Tun da nake zuwa wajenki, tsakaninki da Allah, na taɓa faɗa miki wata kalma da ta kama da ta aure ko ta soyayya?
Haka ta sunkuyar da kanta ƙasa sannan ta girgiza mashi kai alamar a'a.
That's good. To me zai sa wannan shashashan uban naki ya je ya sanar da yallaɓai ina son ki?
Jin munanan kalaman da ke fita daga bakin Habu ya yi matuƙar ɓata ran Amasai. Da sauri ta kalle shi idanuwanta cike fal da ƙwalla, sannan ya ci gaba a fusace cikin faɗa.
Yallaɓai ya kira ni, ya yi maganar aurenki. To ina so ki tsaya ki kalle ni da kyau. Na yi kama da irin mazajen nan ƙazamai na wannan ƙauyen da kike kulawa? Ko ne miki kama da irin wanda zaki ce kina neman ko ina neman aurenki? To in ma bar da jahilci irin na mahaifinki, ya za a yi tunanin zai haɗa ni da ke da sunan aure? To tsaya ki ji, ko a mafarki kika ga cewa zan aure ki, to ki gaggauta tashi, dan ko kwanto kike na ƙauya.
Amma sai hankalinta mai sauraro ya ƙara tashi saboda irin cin fuskan da Habu ke mata, amma a zuciyarta sai take tunanin tabbas ya fara 'yan zuƙe-zuƙe da shaye-shaye. Daga haka dai Habu ya ci gaba tare da nuna ta da yatsa.
Dube ki, ƙazama, jahila ɗiyar jahilai, matsiyaciya, wa'anda ba su ajiye ba, ba su kuma bayar ajiya ba. Mai zai ɗan da ke? Wallahi kin cuce ni, to ta Allah ba taku ba, duk tsubace tsubacen ku sai dai ya koma kanku.
Sai ya ɗan haɗi miyau sannan ya ce,
Yau na tabbata jahilci ciho ne, domin shine haɗa mahaifinki yayyigin haɗa aurenki da nawa, kwaɗayayye kawai. To bari in faɗa miki, idan har kwaɗayi ne ya kai ku aikata wannan ɗanyen aiki, to wallahi zai kai ku ga wahala, domin na rantse da sarkin mulkin Ubangiji, idan kika amsa aure na, zaki na dama mai matuƙar yawa, sannan zaki rayuwa mai cike da kunci. Zan gurɓata miki farin ciki, in yi rainanki a matsayin karya, jaka, dabba mara tunani kamar yadda kike. Zan kuma tarwatsa miki rayuwa, in sa ki raɗaɗin zuciya, daga ƙarshe in zama sanadiyyar barin ki duniya ko silar tsana daga wajen mutanen garin nan. In har kin kai, to ki amsa maganar aure a gaban mai gari. Aikin banza, rubbish, wallahi.
Malam, ya ishe ka haka, shiru shiru fa ba hauka ba ne ba. Ta faɗa cikin tsawa ranta a ɓace, ta yi masa kallon gaula, idanuwanta cike da hawaye, ta ce, Allah i baka haƙuri, mahaifina ya ma laifi, kuma ina mai tabbatar maka aurenka sai dai inda wata za a ɗaura, amma ni na samu cikakke tarbiyya a wajen iyayena, haɗa zuri'a da kai sai dai irinka, saboda kowace ƙwarya tana da abokin burminta, domin duk wata 'ya mai cikakke tarbiyya ba za ta sha'awar auren hatsabibin mutum kamar ka ba, wanda bai san darajar na gaba da shi ba. Daga ƙarshe ina son ka sani, duk mutumin da yake yawan yi wa mutane ikirarin yana da ilimi yayin da kowa jahili ne a idansa, to tabbas shi ne jahilin, domin faɗa ce ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, man ƙala ana falaisa huwa, ma'ana duk wanda ya ce shi ne to ba shi ba ne ba. Sai ta juya da sauri ta bar wajen, yayin da shi kuma ya bi ta da kallo baki wa gaga, cike da mamakin maganganunta da duk duniyan nan babu wanda ya taɓa faɗa mashi irinsu, amma duk tsananin masifar shi ba shi da martaninsu. Kai tsaye ta wuce ɗakinta cikin matsanancin kuka, sai dai babu mai tambayar ta abin da ya same ta, domin yanna ce kawai a gidan. Tana cikin kuka ta jiyo shigowar abbanta, cike da murna yake faɗawa Hajara matar shi saƙon neman Amasai da mai gari ke yi. Ta dai ɗaga masa kai kawai, sannan ya wuce inda Amasai take ya sanar da ita saƙon mai gari. Haka ta ƙara fashewa da kuka, wanda hakan ya ɓoye murnan mahaifin nata, sai dai mamakin shi ya hana sa cewa da ita komai. Amma cikin shishshekar kuka ta warware mishi zare da abawa, tashin hankali wanda ba a sa mishi rana.
Wayo Allah na, lallai na ga samu na ga rashi.
Da dukkan alamu abin da Malam Isu yake ayyanawa a zuciyarsa, saboda fuskarsa ta riga ta nuna, sai dai ko kaɗan bai sadu da ba, domin gaba ɗaya idansa ya rufe, buƙatar shi kawai ‘yar shi ta auri yaran mai gari. Wannan kenan.
Sam kalaman na Amasai ba su sanyaya mashi gwiwa ba ko ma karyar zuciya daga kallon dokin nasarar da yake hangowa na tunkaro gidansa, don haka ya yi murmushi tare da girgiza kai, kana ya ce,
To, ai wannan abun bai isa ya sa mu karaya ba, domin dai bakin alƙalami ya riga ya bushe, tunda jigon zancen ya ji kuma ya aminta. Ki kwantar da hankalinki, ƙuruciya ce ke damunsa. Yanzu ki rabu da shi, zuwa kwana 2 zai yi nadama. Saboda haka abin da nake so da ke, in Allah ya kai mu gobe hankalinki ya ɗan kwanta, ki je wajen mai gari ki tabbatar mashi kina matuƙar son ɗansa.
Cike da tsoro ta ɗaga kanta ta kalle shi, domin kallo take mishi ido cike da ƙwalla, mamaki ƙarar a fuskarta. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu.
Kin ga, ba na son jin komai daga gare ki. In har ni ne na haife ki, to na baki umarni ki amsa auren Habu. Fakat!
Ba ni da wani uba sai kai, zan kuma tabbatar maka da ka haifi ya. Zan sayar da farin ciki na in karɓo kishiyarsa don tabbatuwar farin cikin ka, Abba. Insha Allahu zan bi umarninka. Dama masu 'yan salon magana kan ce abu umarnin uwa ko uba, in ba haka ba a sha wahala. Ta amsa mashi cikin muryar kuka.
Yawwa ‘yata, ai na sani umarni na yafi komai a wajenki. Allah ya miki albarka.
Sai ta miƙe jiki ba ƙwari ta bar wajen ba tare da ta amsa ba, sakamakon tunaninta da ya fara gushewa. Ita kuma mahaifiyarta Yinna da ke jiyo zancen tiryan tiryan, zuciyarta ta cika da tausayin Amasai. Ta tabbata abbanta bai mata adalci ba, in bar da ya fara ce da ba abin da zai sa ta bari ai mata wannan auren. Amma tun da Amasai ce, dole ta yi shiru, ta haƙura ta tsuke bakin ta tsut. Wasa farin girki. Shi kuwa Habu a cike da farin ciki ya isa gida, hankalinsa a kwance, domin dai ya san zuwa gobe zai jefar da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Cike da murna ya yi baccinsa har da munshari. Ƙarfe 12:30 na rana suka iso fadan mai gari, don haka ya sallama jama'a don keɓewa da su, sannan ya kiran Habu cike da gida ya zo don ai maganar a gabansa, ya kuma ji da kunnensa. Tambayar da yake son yi mata ita ce bakin shi ya furta. Jinjina magana ta yi a ranta, a hankali ta kai kallonta ga Habu da yake zaune na dubanta don fahimtar kalar tsanar da za ta gani a fuskar shi. Wani harara ya wurgo mata wanda taraf ta faɗa idanuwanta, wanda ya tilasta mata kuma sauran ɗauke idanta, sannan ta mai da hankalinta ga mahaifinta yayin da ta karanto buƙatunsa na ta amsa san wanda ya tsane ta, yake kuma ƙyamarta tamkar ƙazanta. Saboda haka ba ta da zaɓi sai na furta muradin abanta habibinta masoyinta. Don haka murya na rawa ta ce, "Yallaɓai, ina son Habu kuma zan aure shi matuƙar ka amince." Haka ta ƙarasa maganar, hawaye na wanke mata fuska. Cike da matsanancin tashin hankali Habu ya kalle ta ya ci zaleɓe, fuskarsa a ɗaure ta tamkar fuskar saniya. Shi ko mahaifinta da mai gari suke kallonta cike da farin ciki da murna. Nan da nan gumi ya kama ƙetowa Habu, cikin hanzari ya miƙe ya fice ko ya samu iskar da za ta sanyaya jikin shi.